Ɗaurin ɓoye kashi na 28. Safiya Abdullahi Musa Huguma. Tamkar mai neman wani abu ya je wajen da take, inda ya yi kamar zai juyo ya take ƙafafuwanta da gangan. Wani irin ƙaran azaba ne ta sake saboda wani azaban da ya ziyarce ta, ta sa hannu ta rufe bakinta da shi tana tunanin za ta iya jurewa. Sake takewa ya yi, wannan karon kasa daurewa ta yi ta sa wani uban ƙara. Baya ya ja ya ɗage labulen yana duban ta, me kike yi a nan? Tsabar azaba ne ya hana ta magana, sai da ya maimaita maganar cikin tsawa da ɓacin rai. Babu komai, abu nake nema. Tsayuwa yayi ya zuba mata rikitattun idanuwan sannan da suke ƙara tsuma ta a soyayyar shi koyaushe. Nauyi suka mata ta gaza ɗaukar su, inda ta yi ƙasa da kai gabanta na faɗuwa. Kunyar abin da ta yi na mamayar ta, da kanta ta tona wa kanta asiri ta hanyar cewa, ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba. Daga yau duk lokacin da muke zaune a falon nan mu biyu kacal, to ko gilmawar ki bana buƙatar na ƙara gani, bace min a gun nan. Babu shiri ta wuce tana ɗingisa ƙafarta. Dariya ne ta zo wa Aisha, inda ta kifa kanta a saman tebur tana ƙunshe ta. A nitse ta ko wajen zai tsaya yana duban ta, san bata san ya dawo ba sai da ta je ya ce, in ke kuma dariyan me kike? Ya ɗaga giransa guda ɗaya, kai ta girgiza tana ƙoƙarin haɗe fuskarta daga dariyar da take, sai dai ta gagara hakan. Ci gaba ya yi da kallonta lokacin da take tsuke fuskanta, ya taimaka wajen fito da beauty point ɗin da ke kumatunta, wadda ko sau ɗaya bai taɓa kula da shi ba sai a yau. Ƙaran wayar shi ne ya dawo da shi daga duniyar kallonta da ya tafi, ya fara lalubo aljihunsa cikin basarwa kawai. Daga bisani ya ga wayar ma akan tebur take. Ya miƙa hannu ya ɗauki wayar, wadda ko kaɗan saura kaɗan jikinsu ya gogi na juna. Hanyar waje ya nufa yana amsa wayar, ga dukkan alamu wayar mai muhimmanci ce. A hankali ya tura ƙofar falo ya shiga. Sanyin AC da ƙamshin turare na musamman da tun zuwan shi yake ji a shashin nashi ya daki hancinsa. Wadataccen haske ne babu a falon, sai da ya sa hannu ya kunna makunnin kwan falon, haske ya gauraye ko ina. Daga ɗaya ɓangare na falo ya hango ta a kwance sanye da kayan baccinta, ruwan hoda mai turuwa. Riga ne mai dogon wando mai kauri, sai farin hijabin da take sanye da shi wadda bai wuce ƙugunta ba. Ga tarin takardu a baje a gabanta, littattafai, sai tocin wayanta da ta kunna, da alama karatu take. Bacci ya shure ta. Sannu a hankali kamar mai sanda ya iso gabanta yana duban fuskanta wadda ya fes kamar mai ba bacci take ba. Ƙuruciyanta ya fito sosai, baccin nan ya mata kyau. Murmushi ya sake lokacin da ya tuno da abin da ya faru ɗazu. Yana zarar waya daga cikin takardunta da ke gabanta wadda take rubutu a kai, ya soma karanta rubutun da ke jiki ɗaya bayan ɗaya. Ɗauke da murmushi a fuskan shi ya maida idanun shi kanta yana kallon ta, yana hango tare da yaba tarin basiran da yake gani a tare da ita. Gyara kwanciyar ta cikin bacci, da alama ta gaji da kwanciyar wannan ɓarin ɗin. Iya yadda take bayanin aikin da aka bata kawai ya isa ya gaya maka sahun da take a cikin sahun ɗalibai. Ya jinjina kanshi yana yaba mata kafin ya durƙusa ya maida takardun cikin ƴan uwansa, sannan ya tsugunna ya tattara mata takardun a waje guda. Motsin takardun ne ya farkar da ita. Zubur ta miƙe ta zauna tana ɗan matsawa baya. Da sauri ya ɗora yatsar shi akan leɓɓan shi yana faɗin, in kika kuskura kika mini ihu irin na ɗazu, sai na cinye bakinki. Kunya ce ta kama ta matuƙa da ya tuno mata da abin ɗazu da kuma lafazinsa na yanzu. Ta yi ƙasa da kanta tana gyara zamanta a fakaice saboda yadda wandon jikinta ya tattare, ƙwaurinta duk ya fito. Maimakon ma da ya gama haɗa mata takardun ya miƙe, sai ya zauna sosai ya soka yatsun shi cikin juna, idanuwan shi na kanta. Ba ni labarin abin da ya faru da bana nan. Yatsunta ta lanƙwasa suka ba da sauti cikin muryar wadda ya tashi daga bacci da cakuɗuwa da yanayinta na sanyi, ta ce, ba abin da ya faru. Limshi idonsa ya saboda yadda tsigar jikinsa ke tashi. Me yasa baki neme ni ba tun da na tafi, baki kira ni ba? Dama haka yaya da ƙanwa suke rayuwa ba kulawa. Idanunta da suke cike da haske ne ta sauke su saboda baccin da ta yi ta zuba masa shi, ta zuba masa idanuwanta. Ya salam, abin da ya furta a ƙasan maƙoshinsa kenan ta yadda shi kaɗai zai ji. Wai me ke damun ka ne, Khalifa? Ya tambayi kansa da kansa, bai san ma me yasa yake jin baƙon yanayi a tattare da shi game da ita ba. Duk abin da ta yi sai tsigar jikinsa ya tashi. Kafin na samu ne sai bin na namban ne ta gudu. Sake gyara zaman sa ya sosai, haka yake buƙata hiran sunan ta ya tsayi, duk da cewa ya sani laifinsa ne da bai neme ta ba. To amma me yasa baki karɓi namban a wajen Ammi ba?
Kenan hakan na nufin so kake in bata amsar cewa ba ka kira na kenan? Ta sake bashi amsa a taƙaice. Cikin sanyin murya ya murmushi haɗi da gyaɗa kai. Sai a yanzu ne ya gano dalilin da ya sa Ammi bata taɓa masa faɗa akan baya kiranta ba. Tafin hannunsa ya haɗa waje guda, ba shi da sauran abin da zai ce kuma baya so zaman su ya ƙare da wuri haka. Ya sake buɗe takardun nan yana mata, ya haɗa su wuri guda yana mata tambayoyi akan course ɗin da take. Bata yi ƙasa a gwiwa ba take ba shi amsa daki daki. Abu ɗaya ne kawai dai da ba ta buƙata yadda ya zuba mata idanuwan shi. Faɗuwar gaba ne da birbircewa suka sa ta ta yi shiru har ta ƙare magananta, idanun shi na kanta. Ya gyaɗa kai. Masha Allah, ya faɗa lokacin da ya fuskanci ta gama. Allah ya taimaka, ya faɗi haka haɗi da miƙewa. A gajiye yake don fitar su ta ɗazu ba ƙaramin yawo suka yi ba. Amin, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ya ji kan magabata, amin, ya amsa cikin jin daɗi ya wuce cikin ɗaki. Lokacin da ya fito tuni ta miƙe kan doguwar kujera, da alama nufinta a wurin za ta kwana. Ita kanta ta san ƙarfin hali ne kawai take nunawa, amma tsoro take ji. Allah kaɗai ya san tsoron da take ji, saboda shi kanshi falon ya mata girma. Ba ta so ne a matsayinsa na baƙo kuma shi da muhallinsa a ce ya kwana a nan. Ki koma inda kika saba kwanciya ki kwana, ta maƙale masa kafaɗa. Ka bar shi, zan kwana a nan. Bai sake ce mata komai ba ya koma ciki. Duk yanda jikinsa da idanuwansa suka buƙatu da bacci, amma hakan ya ƙi samuwa, sai juyi yake a kan gadon. Ya fi sau shurin masaƙi tun da ya kwanta take masa yawo a idanuwansa. Duk abin da yake ita ce, komai yana da masa fes game da ita. Yanayin da ya ganta ɗazu, yanzu da ya shigo, da yanayin da ya same ta tana bacci. Ya ja tsaki ya miƙe ya zauna zaman dirshan kan gado. Wayarsa ta soma ruri. Tun da ya kalli namban ya san Lili ce take kiran shi, hatsabibiyar matashiyar budurwar da ta takura wa rayuwar shi da sunan tana son shi. To sai dai ba soyayya take nuna masa irin na soyayya ba, a'a, soyayya ne irin ta watsewa wadda su a wajensu ba wani abu ba ne. Tsaki ya ja lokacin da ya tuno da sanda take falon shi a can inda ta tarar da shi har cikin ɗakin shi. Tun daga ranar bai ƙara yadda ya bar gidansa a buɗe ba. Kashe wayarsa ya yi baki ɗaya inda ya rejecting na call ɗinta, ya juya ya kwanta rigingine tare da addu'ar Allah ya sa bacci ya ɗauke shi. Hakan ma bai samu ba, dole ya sauko ya shige toilet ya ɗauro alwala da niyan yana buƙatar ko ta sanadin hakan bacci zai ɗauke shi. Gefen gadon shi ya dawo ya zauna yana tsane ruwan alwala. Bayan ya sauke hannu rigar shi ne kawai ya kasa, ya koma ya sake zauna. Yana zaune hakan bai yi ba, ya zura silifas ɗin shi ya tako zuwa bakin ƙofa ya buɗe ƙofa a hankali. Idanuwan shi ya fara wullawa cikin falo. Can ya hango ta kan kujera a takure waje guda, kanta na saman gwiwowinta. Lallai kuwa. Ƙofar ya sake taka zuwa falo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ta faɗa a zabure haɗi da miƙewa lokacin da ta ji motsin tsayuwar shi a kanta. Ta tsorata sosai. Ya riƙe ta yana mamakin tsoro irin nata. Ganin ta ƙi zuwa waje guda ne ya haɗa hannunta duka tare da faɗin, "Calm down, ni ne Khalifa ne." Ya ƙarishe da magana da ƙarfi don ta dawo hankalinta. Ajiyar zuciya take saukewa, ta soma bacci ne ta ji motsin shi. Uwa uba dama baccin tsoro ne ya ɗauke ta. Bai sake hannunta ba, zuwa ɗaki ya ja ta yana riƙe da ita, ya mata nuni da ta hau gadon ta kwanta. Sai da ta kalle shi ta dubi gadon, ta taka a hankali ta haura gadon saboda tsoron da ta ji ɗazu. A nitse ta tura gefe ta kwanta, yayin da shi ma ya samu nutsuwa ya kwanta. Wannan kenan. Washe gari da safe a nitse ta tura ƙofar ɗakin Ammi, bakin ta ɗauke da sallama domin su gaisa, saboda bata samu zaman breakfast a tare da su ba saboda bacci da ta yi. Bayan ta tashi kuma ta tsaya gyaran shashin nasu, ta kammala abin kari da ta san zai ishi kowa a gidan ne ta gyara dining, ta bar shashin. Da fara'a akan fuskar Ammi take amsa sallamar tata. "Maraba da takwarata." Murmushi Aisha ta sake har wushiryanta suka fito, tana yaba wa yadda Ammi ke mata. Tana matuƙar jin cewa ina ma, ina ma, ina ma a ce mahaifiyar da ta haife ta ce, ina ma, ina ma, ina ma a ce ita ce mahaifiyarta. Kanta a ƙasa saboda ta fuskanci suna wata magana mai muhimmanci ne ita da Khalifa, wadda ya nitse a cikin kujerar da ke falon Ammi yana satar kallonta, cikin zuciyarsa yana mamakin sauyawarta. Wai shin dama matan cikin hijabi akwai wani irin sirri ne a ɗauke da su na musamman da yake ɓoye, ko kuma wani abu ne ya sauya ta? Iyakar sanin shi da ita dai ba haka take ba. Kunnuwan shi na sauraron muryarta da suke magana da Ammi. Ita ɗin ma yana jin kamar bai bata taɓa ba.
Ko dai watannin da ya ɗiba baya nan ne yake ganin komai ya sauya. Har suka gama gaisawa da Ammi da 'yan maganganunsu, bai ce musu komai ba. Furucin Ammi na ƙarshe ne ya dawo da shi daga tunanin da yake. Kar ki zauna haka, na san ki sarai, ki je ki nemi abu ki ci. Kanta ta maida ƙasa tana ci gaba da takawa don ficewa daga ɗaki. Ta je tana son harhaɗewa, babu shakka akwai wani da ke kallon ta. Nauyi take ji kamar yau ta saba da shigowa falon Ammi. Khalifa, Ammi ta kira sunan shi, ganin hankalin shi baya tare da ita, cikin dakewa irin na gogaggun mazaje ya soma shafo kan shi kafin ya maida idanunsa kan Ammi cike da basarwa ya ce, "Ammi, yarinyar nan tana karatun nan kuwa?" Dariyan da ke cin Ammi a ƙasar ranta take son dannewa, amma a zahiri sai ta dake game da ɓata rai. Me ka gani? Ya girgiza kai da sauri, domin idan ta turke shi akan me ya gani din ma bai san me zai ce mata ba. Babu komai. Ai sai ka faɗi abin da ka gani tukunna. Ta sake magana tana kicin kicin da fuska. Babu komai Ammi, na lura ba ke son laifinta. Dole za ka ce kai haka mana Khalifa, saboda ka ga na ƙyale ka akan laifinka, ban tuhume ka ba ko? Duk yanda ta so ta ɓoye nashi laifin, ya ɓoye abin da yake wakana ya gagara. Na san abin da ke wakana don ban tuhume ka ba ne. Duk yanda ta yi ƙoƙari domin ta ɓoye laifinka, na sani, kawai na ƙyale ta ne, na san abin da ke wakana. Haƙuri ya dinga baiwa Ammi tare da mata bayanin abin da ya kawo tsaiko na dawowar shi. Ita za ka je ka yi ma wannan bayani ba ni ba. Ta yi magana haɗi da miƙewa. Ya miƙe tare da take mata baya yana dariya ƙasa-ƙasa. Amma yanzu kina so ki ce gwamnati na ya rushe kenan? Ya so ya bata dariya, amma sai ta ƙi dariyan, ta amsa masa da oho, ya sani. Murmushi yana biye da ita duk takun ta ɗaya sai da ta shiga ɗaki har gadonta. Bakin gado ta zauna, ya ja mata ƙofa ya fice. Tana tsaye a cikin kicin tana haɗa cornflakes da madara a cikin wani ƙaramin roba, da alama shi take nufin sha. Gefe guda ya koma gefe guda, gashi ta ɗora kankana akan plate tana aikin sa. Littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye kenan, kashi na 26. Ta yanka kankanan nan ƙanana ƙanana ƙanana, ita ma tana zuba ta, wai ta zuba ta a wani ƙaramin roba. Haka ya same ta. Bata ji shigowar shi ba, sai dai inuwarsa da ta gani a gefenta. Jan mayafinta ta yi da ke niyyar saɓulewa daga kanta saboda tsantsin gashinta. Gashinta ya kalla, sannan ya ci gaba da kallonta ta gefen fuska. Duk da hakan ɗin sai kawai ta gan ta ji wani irin yanayi, ta takura. Bata san wani irin jarabar kallo ba ne haka wadda a da can bata san shi da shi ba da wannan kallon. Kafin a ɗaura auren su, idan ya zo mata tsawon minti 30 yake tafiya, ya ta'allaka ne, idanuwan shi na kan wayar shi. A nashi gefen kuwa wani abu guda ɗaya ne da ya faru bayan barinsa gida inda ya dinga dawo mishi a kai. Nazarin Aisha yake yi game da ɗora ta a mizanin da zuciyar shi ta shawarce shi akai, sai dai bai ga wani ƙofa da ke nuna tana ra'ayinsa ba, bare su kai ga bigiran da zuciyar shi take masa hasashe akai. To ta yaya zai koya mata san shi? Ta yaya zai bi da ita ta karɓe shi a fuskar miji ba yaya ba? Ya tabbata da cewa irin Aisha a wannan lokaci ɗaiɗaiku ne kawai a cikin jinsin 'yan mata. Faruwar wannan lamari ne ya ƙara tabbatar masa da wannan al'amari. Hannunsa ya sa ya ɗauki cokalin da ke cikin madaran ya juya cornflakes ɗin bayan ya ɗauke idonsa daga kanta wadda take faman gutsuran kankana kamar ba za ta gama ba. Wannan shine zaki ci a matsayin breakfast? Ta gyaɗa kai ba tare da ta bashi amsa ba. Bai ce mata komai ba, ya ɗebi cokali guda ya kai bakinsa yana taunawa. Shi dai a rayuwar shi har mantawa yake da wannan abin, ya manta rabon shi da ya ci shi. Kaɗan kaɗan ya dinga ɗiba yana ci, sai gashi yana shirin tashi da shi. Bata san lokacin da ta sake baki tana kallon shi ba. Baki ɗaya wadda shi ɗin ma haka yake so. Ajiye cokalin ya soka yatsun shi cikin na juna, cikin cool voice ɗin shi da bata da hayaniya a ciki ya furta, "I'm sorry, bayan ka cinye min abuna, da kana so ai sai ka faɗa min na haɗa maka." Murmushi kawai ya sake, sai ta ji kunya da nauyi, kaman gidanmu, kaman ba shi yake ajiye komai ba. Ta yi ƙasa da kanta kamar ya fuskanci haka, sai ya jawo kula, wayo Allah, ya jawo loka da suke ajiye kayayyakin, ya ɗauki wani kofi ya zuba ruwan ɗumi ya haɗa mata wani. Gashi nan na biya ki, ke naki ma da ruwan sanyi kika haɗa, babu daɗi, ni ko da ruwan ɗumi na haɗa miki. Na gode. Ta yi magana haɗi da ɓoye murmushin jin kunyan da ya kama ta. Ki haƙuri.
Na je na zauna ba tare da na neme ki ba. Ni kuma na yi hakan ne domin na baki damar ki yi masters ɗinki a cikin nutsuwa. Duba da yadda kike ƙaunar karatu ne yasa na barki. Babu komai. Dukansu suka yi shiru saboda jin wata tashin murya kamar ta Rahama na doso kicin ɗin. Kwatsam babu ji babu gani kawai in ta ji ya rungumo ta ta baya. Hannuwan shi na saman cikinta. Faɗuwar gaba da muguwan kaɗuwa ne suka same ta lokaci ɗaya. "Kar ki motsa," ya raɗa mata a kunnenta, wadda sautin da ya fito da ɗuminsa wadda ya ratsa ta har ɓargonta. "Khalifa, me kake yi a kicin kamar wadda bai da mata?" Muryar Rahama ne da ke cike da iya yi da zancenta na banza ta cika kicin ɗin. Juyowa ya yi da gabaki ɗaya, har yanzu Aisha na jikinsa. "Tare da matar muke, kin san sai ana mata ɗure, ba ta son cin abinci. Ban sani ba ko bebi ne yake wahalar da ita." Wani abu ne ta jiya da ke tsakiyar kanta. Maganarsa ne da yadda ya gama a jikin kunnenta ne da yadda yake manne da ita. Duk ƙoƙarin basarwa da take hakan ya gagara, sai da ya bayyana a fuskanta wadda ya sauya duk wata walwalan da ya shigo da ita. "Okay, okay, okay," ta yi magana cikin murmushin yaƙe tana buɗe firij ta ɗauki ruwa ta fice ba tare da ta ce komai ba. Ta yi zaton zai sake ta ne bayan fitarta, amma sai ta ga bai da niyyar haka. Tana jin saukar ɓoyayyar ajiyar zuciyar da yake saukewa ta ƙirjinsa da ke kanta saitin wajen ɗin. Ɗumin jikinta ne ya masa daɗi, ƙamshinta kamar bai taɓa jin turare mai ƙamshin nata ba. Ya miƙa hancinsa zuwa wuyanta da zummar ya shinshina. Da sauri ta sa ta sake gyaran murya cikin rawar murya. "Su Baba Atika za su iya shigowa ko yaushe fa." Banza yayi da ita kamar bai ji ta ba. Cikin salon waskewa wayar shi ya ciro, bugu uku aka ɗaga, ya kira Ammi. "Ammi, wai sai yaushe ne Rahama za ta bar yawo a tsakanin Najeriya da Nijar ne? Wai ma me ya kawo ta ne fi sabilillahi?" Bata ji me Ammi ta ce masa ba, kawai ta ji ya sake cewa, "Ni ba na son damuwa ne, Ammi." "Okay." Daga "okay" ɗin nan kawai ya faɗa ya kashe wayar yana maida ta inda ya ɗauko ta sannan ya sake ta. "Da fata dai baki manta da maganar da na taɓa gaya miki a baya ba. Wannan karo any mistake idan kika yi, ba zan ɗaga miki ƙafa ba." Ya kai ƙarshe yana ɗingisa ƙafar shi cikin nuna da gaske yake mata. "Duk wani abin da kika yi wadda ba daidai ba, idan ba haka ba ko to ba yadda nake so ya kasance ba, to lallai ba zan yi yadda ya kamata ba. Ko da kuwa a gaban Ammi ne, zan yi abin da nake so. Da fatan kin gane." Kai ta ɗaga mishi. "Oya, take your complex, mu wuce tare. Bana so ki zauna yau a wannan shashi." Ɗaukar robar ta yi baki ɗaya, ya dube ta, ta ɗan kau da kai, ya fuskanci mai take nufi. Amshewa ya daga hannunta ya ajiye saman teburin. "Mu je kawai, zaki haɗa wani a can." Babu musu ta bi shi a baya suka fice. Ranar da ya baki ɗaya a shashin su ta wuni, shi ma kuma yana nan a study room ɗin shi yana wasu aikace-aikace na ofis daga gida. Da yammaci ya fito ya dube ta tare da cire gilashin idanun shi. "Ki koma ciki, za mu yi wani ɗan aiki." Tattara kayan karatunta ta yi ta shige ciki kamar yadda ya umarce ta. Ashe kicin aka shirya mata da safiya ɗan madaidaicin ɗakin da yake cikin ainihin ɗakinsa na motsa jiki. Ƙarfe 4 na yammaci na washe garin ranar, bayan ta kammala abin da take, ta shiga ta yi wanka wadda bata samu yi ba saboda gyaran kayan sawarsu da ta yi, har ma da na Khalifa, wadda a wannan karo nata ne bai kai haka ba. Bata san ya zai ɗauki abin da ta yi mishi ba. Bata gane kuranta ba sai da ta fara gyaran ɗin, don bata san haka kayan shi yake da uban yawa ba. Haka komai nashi a tsare yake a muhallinsa, kamar side ɗin da suka kasance na safa, side ɗin da suka kasance na boxer, side ɗin da suka kasance na kowane abubuwa dai. Komai yana da tsarin shi. Ta mai da tsarin yadda ta gan shi. Tana shirin shafa mai, wayarta ta yi tsuwa. Murmushi ta yi ganin maman Hunaifa ne ke kira. "Kai mutumiyar, anya ba wani ne ya riƙe mana ke ba kuwa? Kin riga mu tafiya, mun riga ki dawowa, har yau baki dawo ba. Gashi ko ni na haƙura da nawa mai gidan na dawo, duk da baban Hunaifin bai koma ba. Kin ga barta ta dawo, barta dawowar ta duk a suna ne kawai. Sun maida ni abin tausayi ita da mijinta. A gabana take ficewa ta yi wa mijinta kwalliya duk lokacin da ba su da lecture, su fice yawo abinsu. Yanzu ma fa kin ganta a gaban kayan kwalliya take tana yi ta cewar Hanan, wanda ta amshe waya ba tare da maman Hunaifa ta ƙarisa faɗin abin da take son faɗa ba. Dariya Aisha ta yi, duk sai ta ji ta yi missing nasu. Bata san me yasa Khalifa ya tsaida ta daga komawar da ta yi shirin yi tun da safe ba.
Allah Aisha, sai mun rama. Allah ya kai damo ga harawa, bari mu ma mu yi auren nan. Sai kawai sai ta riƙa rufe idonta. Idan ban yi wa mijina ba, ni duk ban ma ga amfanin kamfanin sutura da kayan kwalliya ba a rayuwa. Kuma idan ya zo kanku ban ma yadda ku saurara ba. Maman Hunaifa da ke gefe ta faɗi haka, dariya suka sa baki ɗaya, sannan suka soma gaisawa tare da tambayar ta lafiyanta. Shi yasa kawai ta ce musu ba ta da lecture ne, dalili kenan, amma tana kan hanya. Hira suka yi sosai inda take jin kiran baban Hunaifa na shigowa, alamar ya iso. Sannan suka yi sallama. Aisha na dariya ta aje waya, a hankali ta ɗora idanunta kan fuskarta da ta bayyana a gaban madubi. Murmushi ta ci gaba dai tana tunanin yadda ma'auratan nan suke ba wa junansu kulawa. Abin na matuƙar burge ta da bata sha'awa ba kaɗan ba, kamar yadda yake burge Hanan. Sai kawai ta samu kanta da yin kwalliya sosai, duk da dai cewa a halin yanzu mawuyaci ne ka ganta babu kwalliya ko da light ce. Sosai ta yi kyau ba kaɗan kaɗan ba, ita kanta ta san ta yi kyau. Siririyar sarƙa da ɗan kunnenta ta haɗa da zobe mai kyau ta sa, ta feshe jikinta da turare, ta yafa yalolin mayafin da ya dace da adon da ta yi. Gurin Ammi take son shiga, sai ta ɗauki littattafanta ta fice da su, tana so ta duba. Babu kowa a falo sai Rahama da take faman waya. Wani irin kallo ta bi Aisha da shi tun daga sama har ƙasa. Sauyawar yarinyar nan ya bata tsoro. Dududu wata nawa ne, amma kamar an mata wankan inji. Amal sai ta shigo daga wata ƙofa wadda za ta kai ta bayan gida. Ita ma kallo ta bi Aisha da shi, duk da ta lura da su, sai ta rasa kallon nan na menene. A baya sam bata taɓa tsayuwa tana duba a gare su ba bare ta tantance zuwa yanzu. Sai dai kuwa rashin jituwa tsakanin Amal da Rahama ne ya fara bata mamaki da tambayar kanta menene sila, uwa uba yadda Amal ɗin ta sake ja baya da ita, ta rasa dalili. Ko ma dai menene, dukansu ba damuwarta ba ne, tana ƙoƙarin sauke nauyin da musulunci ya ɗora mata ne. Haka kawai take ji zaman falon ma bai gamshe ta ba, saboda haka kawai ta juya ta fice zuwa can bayan gida inda ya wadatu da yawan shuke-shuke. Ta buɗe takardu ta soma dubawa ɗaya bayan ɗaya. Ba ta ni ma dai da zama ɗin bai mini ba. Can ne ta ji shigowar motocinsu Haidar da alama daga ofis suka dawo. Ta miƙe ta tashi zuwa cikin gida don karanta. Karatun ya soma mata daɗi, duk da cewa dai akwai ma'aikatan da ke gefe guda masu kula da fulawan wajen da suke wucewa jifa-jifa, amma da yake ba hayaniya suke ba, bai dame ta ba sosai. Ta dukufa tana duba wata fefa da ke hannunta, hancinta ya dinga jiyo mata wani ƙamshin turare na daban wadda kamar bata san da shi ba. Ta basar inda ta ji ƙamshin da gaske da duwa yake a hancinta, ta ɗaga kanta. Khalifa ne ke dosowa inda take, bayan shi yaro ne Nasir na biye da shi ɗauke da wasu fayil. Juyawa ta yi ta ga yana nan kuwa, ya yi kaɗan kawai sai da suka zo. Ya ɗan risina da girmamawa ya juya ya bar wajen bayan ya ajiye shi, kuma ya ci gaba da ƙarisowa inda take. Faduwar gaba ta samu wadda ya zame mata jiki duk lokacin da ya kalle ta ko suka kaɗaice daga ita sai shi. "Sannu da zuwa," ta yi magana a yangace wadda ita bata san ta yi haka ba. Idanuwan shi na nan akan ta, ya amsa cikin salon shi shi ma. Tiket ɗin da ke hannun shi ya miƙa mata, guda ɗaya ta karɓa ta duba. Tana duba duban kwalliyanta kawai yake wadda ya masifar burge shi. Buba ce da zani a jikinta, sai dai kuma an danna gefe gefe da gefenta daidai jikin mai ita sosai sosai. Ƙirar jikinta ya fito yadda ya kamata. Siririn mayafin da ta sa a kanta wadda bai rufe gashinta duka ba da ya sha gyara yake ta ƙyalli. Haka zalika kamshin jikinta da baya barin jikinta. Yana jin wani yanayi, iska ne ya buso ta da irin sanyin la'asar ɗin nan wadda aka yi dace an samu raguwar yanayin zafin da ake ciki. Fararen ƙwayar idanuwanta ta saka tana karanta tiket ɗin nan. Lagos, me za su yi a Lagos kuma? Kamar ya karanci abin da yake kai kawo a zuciyarta ya ce, "Gobe za mu wuce, kada ki damu da abin da za mu yi." Ya ƙare shi maganarsa yana bin yatsunta da kallo. Har yanzu jallallen da ke jikinsu yana nan, ya burge shi ba kaɗan ba. "To," kawai ta furta da shi a sanye, ta ninke tiket ɗin. Haka kawai jikinta ya mugun sanyi, tana jin fargaba. Hannun shi na aljihun wandon shi, juya ya fara takawa, ya tsaya tak tare da duban gilmawar masu yankan fulawan da ke gyaran wajen. Sai kawai ya zo ne abu ya taɓa ran shi, ya dawo da baya lokacin da take ci gaba da rubutun assignment ɗinta. "Za ki iya komawa ciki? Nan ɗin ma na ga ba ke kaɗai ba ce." Kawai ta girgiza kai tana shakkar haɗa ido da shi. Bata san me yasa ba, sau tari idan yana dab da ita take jin haka.
Duka babu damuwa, ba mu takura ba, babu komai. Bai tanka mata ba, ya duka ya soma tattara mata takardunta. Ta soma bin sa da kallo, bai dube ta bai gama, hannun shi yasa ya zare biron da ke tsakiyar yatsunta, sannan ya juya ya soma tafiya. Ta fahimci me yake nufi, dole kawai ta sauko daga saman lilon nan, ta zura takalmanta ta bi bayan shi. A fakaice take karewa tafiyar shi kallo. Idan baka san shi ba za ka yi tsammani yana sane yake irin tafiyar nan kamar saraki ko kuma wanda ya kasance jinin sarauta, haka yake takawa cike da nutsuwa. Kin san idan namiji ya amsa sunan shi namiji, to tafiyarsa ma kawai abin kallo ce. Ta tuno da kalaman Hanan da ta saka ta a gaba tana koya mata yadda za ta gane da yadda za ta fahimci soyayya da yadda za ta yi da wani da siffofin ƙasaitaccen namiji wadda ba lallai ne sai mai kyau yake da wannan siffofin ba. Duka duka a shirme take ɗaukan abubuwan, gashi a yanzu bata san dalilin da yasa ba. Ɗaya bayan ɗaya komai yana dawo mata a cikin kanta duk lokacin da Khalifa ya wani motsi. Tun da suka doshi shashin Amma yake jiyo muryar Rahama, hira suke da Mus'af kamar faɗa. Amma na gefe bata sa musu baki daga sabgar ba. Suna shiga ta bi su da ido, idanunta na kan littattafan da ke rungume a hannun Khalifa. Duk wata walwalarta ta ɓace kaf, kunnuwanta da idanuwanta suna kansu. Idanu suka haɗa da Aisha, ta ɗaga mata gira ɗaya irin dai alamar ta ya kika gani. Da idanuwanta ta sauke idanunta ta basar tamkar bata gani ba, sai dai har yanzu kunnuwanta na wajen. Gobe jirgin ƙarfe 2 za mu bi mu tafi amma insha Allahu. To Allah ya ba da sa'a ya nuna mana goben. Amin amin. Yayi magana cikin hikima yana karantar yadda hankali Rahama ya raja'a a kansu. Littattafan da ya zaro ɗaya daga cikinsu ya bugi hannun Aisha da shi kaɗan. Tashi mu je ki ƙarisa aikin ki ko. Kunya ce ta kama ta, amma ya riga ya yi warning ɗinta tun jiya, idan bata tashi ba to zai yi abin da ya fi haka a gaban Ammi kamar yadda ya ce mata. A dole ya sa ta miƙe, ya sa ta a gaba suka fice. Zuba littattafan ya kan kujera, ya harɗe hannunsa a ƙirji, ya zuba mata ido kamar yadda ya saba. Bai san me yasa idon shi suke ƙawatuwa da kallonta ba, amma har yanzu ya ƙi yarda da haka 100%. Ki sauya wasu kayan kafin mu sake fita. Ya faɗi haka yana haɗe hannun shi. Kayan jikinta ta kalla, duka duka bai wuce awa ɗaya da sa kayan na a jikinta ba, saboda ta riga ta ɗauki kos a wajen maman Hunaifa. Ba za ka taɓa rasa ta a cikin tsafta da ƙamshi ba, koda daga bacci ta tashi, bare rana da ranan Allah. Ya fahimci me take nufi tsaf, ya soma takawa ya zo gabanta, wadda bata ankara ba ta ji ya zo dab da ita. Cikin hanzari ta yi niyyar ja da baya, ya tarab ya tafko hannunta. Idon shi na cikin nata, ya ce, kwalliyarki ta yi kyau, ƙamshinki na tashi zuwa ko ina. Ina so dai ta ɗarsa a ranta cewa akwai dalili na sauyin kayan nan da kika yi daga shigowar mu na awanni 2 kacal. Wayyo Allah, ji ta yi kamar ƙasa ya tsage ta shige ciki. Gashi ya ci gaba da kallonta bayan ya gama maganar shi ba tare da ya sake mata hannu ba. Fatan ta ɗaya ya sakar mata hannunta, amma ya ƙi. Ko baki ji ba, ya faɗa yana murza yatsunta, wadda hakan ya haifar mata da wani kasala da wani sauyin yanayi baki ɗaya. Jikinta sai da ya amsa duka, tamkar menene nazi to ta magana da sauri tana zamewa ta nemi wajen zama. Ya juya kawai shi ma ya wuce bedroom. Yatsunta take lankwasawa, idanuwanta na rufe, tana son tantance wannan bakon yanayin da take ji a cikin jikinta da zuciyarta. Idanuwanta na da fuskar idanuwanta a idanuwanta da fuskanta, fuskar Khalifa ke mata yawo. Tunaninta ya fara bata yaba kwalliyarta zuwa kamshinta da yayi, sai ta fara jin kanta ya fara kumbura. Bakin kalamai ne a duniyarta, sai take ji kamar hira ta irin ta tsakanin masoyi da masoyiya. Murmushi ne ya ƙwace mata, tana hasaso ita da Khalifa kamar yadda take gani Hanan da Sadiq, kamar yadda aka tashi a barci da kuma gargaɗin da ya mata. To sai dai ire-iren waɗannan tunani ya kasa barin kwanyarta. A haka ya cire duk awowin nan nata, inda ta soma jin kiran sallar magariba, sannan ta miƙe ta zauna ta tattara nutsuwarta waje guda. Lokacin da ya fita sallah, ita kuma ta shiga ta shirya haɗi da ɗauro alwala, ta shiga ta gabatar da sallah, ta sa ƙananan kaya maroon and black. Tana sane ta gama komai, ta fito da wata gown mara nauyi, to sai dai tana da duhun kala wadda take gida biyu ne, ta cika maroon ɗin mai dogon hannu ne. Tana nan ta haɗe sarƙar wuyarta, sai kuma baƙar armless da ta yi rolling da maroon ɗin nan. Kwalliya kaɗan ta yi, inda ta goga tattausan man bakinta mai matuƙar kyau, shi ma maroon color. Hakan ya fi sake fito da kyanta, ya ƙara fito da shape ɗinta ba kaɗan kaɗan ba.
Ɗan siririn abin hannu mai guda ɗaya da zobe ta sa a hannunta, sannan ta yi wa kanta ruwan turaruka masu daɗin ƙamshi da sanyi. Ba ƙaramin kyau shigar ya mata ba. Kafin ta idar da sallar magariba ta ji shigowar shi, ba ta fita ba saboda ta san sai sun yi isha'i za su shiga. Ana idar da sallar isha'i ta fito daga ɗaki, yana gaban TV, bata san me yake dubawa ba. Ya ɗan ba wa ƙofar fitowa baya. Takun takalminta da ya ji wadda ya kasance flat ne ya sa ya ɗan juyo, bai sanya aka ya tsinci kanshi da kallonta ba. Wannan karo muraran ko alamun kunya babu, bare kuma ya waske. Hi, na shirya. Ajiye remote ɗin hannun shi kawai ya nuna mata hanya da hannun shi alamun su je. Alhamdulillah, nan zan dakata. Mu je kashi na gaba tare suke.